Kuma shi yaro ne ƙwarai da gaske, domin shi ya gama secondary school kenan, abun ya ritsa da shi. Amma dai duk da yana yaro, kana iya cewa su kuma kamar duk cikinsu ba wanda yake da hazaƙa sosai kamar shi akan abin da ya danganci addini. Yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske duk da kasantuwarsa yaro, ko da yake ba za ka ce yaro ba tunda ya kai munzalin balaga, amma dai ba wai bai kai su a girma ba.
Kaza Ali ke wanke shinkafa, Ali ke duk wani abun da dai nake yi a kicin tun ma lafiya ta lau shi ke muna tare da shi ne. In doya na dafa zan daka, Ali ne zai daka sakwara. In waye ai na in fact ni na san cewa da yawan ma mutane sukan faɗa, sukan ce wai sai ta yi ta addu'a tana cewa wai Allah ya dawo mata da Ali. Na ce eh, su waɗannan ukun ni na haife su, amma ba mu yi shaƙuwan da muka yi da Ali ba gaskiya saboda.
Ali kuma da yake yaro ne ƙarami shi ma, amma gaskiya shi ma in ka zauna da shi za ka samu mutum ne mai hankali sosai. Kuma yana da kamar ita mamanmu gaskiya yana taimakon ta sosai da abubuwan da suka shafe ta. Kusan ko da yaushe in za ta fita, da shi take fita. Ko mene ne nata za ka samu, hatta jakanta irin jakan matan nan za ka samu shi yake riƙewa. Shi ya tuƙa ta ya kai ta inda zai kai ta kuma ya dawo. Kuma shi duk wani hidimanta dai kusan gaskiya shi ke, da yake shi ne yake zaune gida. Kaga ya gama secondary school, sauran kuma duka suna university. To gaskiya na san mamanmu za ta fi jin ma rashin shi sosai.
Ali ɗin na gan shi a zahiri don muna ma tare. Har da wasu yaran gidan nan akwai su Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu guda biyu, duk muna tare da su. Akwai Sagir, duk muna tare da su. Gefen titin da ya zo gidan su malam nan na yi parking muna ta magana da su. Suka ce mun, "Kawu, za mu ɗan je can mu ci indomie tunda dai mu nan za mu kwana." Sai na ce to, da Muhammadu da Sagir sun wuce kenan da baban gida. Sai shi Alin yana cikin mota. Kawai ina tsaye, mama ta ce da Allah ɗauko mata maganin ta, tana son ta sha, za su shiga gidan su malam. The next thing kawai na tashi in buɗe.
Shi Ali nan wurin dan mun daɗe da shi nan wurin kafin ya tafi nake cewa Ali da wannan jallabiyar za ka tafi? Sai ya ce a da shi zan tafi. Sai na ce a haka za a yi shahada? Sai ya ce a kuma yi shahada da ash, yana da jallabiyar shi ash a ciki. Sai na ce mishi to, sai na ce to yanzu Ali, yanzu da kila ma mu muna gida sai mu riga ku shahada. Ya ce haba da Allah ba Hajara. Shi kuma Ali ƙani yake a wurin mu, ƙanin ɗan kawun mu ne. Bayan mahaifin shi shi ma ya rasu, mai gidan ya ɗauko shi yana riƙo. Ɗan kawun mu ne, da baban shi da mahaifiyar mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Na ce mishi haba yaro, ai sai na riga ka shahada. Ya ce haba wallahi sai na riga ki, ni gashi yanzu zan je inda ake rabon shahada ban da ke. Na ce mishi to Ali, Allah ya tabbatar da mu. Sai ya ce ilahi. Sai ya ce ba komai kar ki damu, zan zo miki a mafarki, zan zo in gaya miki abin da ke faruwa, kuma da hali in san miki kaza. Na ce mishi to Ali, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu.
Amma abin da ya kawo ne kenan. In dai shahada ne kuka zo raba, to mu kuma insha Allah we are ready. Sai ce to kawu, da Allah a yayyafe a yayyafe. Kawai sai ni bakin titi. Wannan tafiyan da ya shi ne har yau ban ƙara ganin Ali ba.
Ai kai Ali ne, kuma Ali na 'yan Shi'a ne, to kuma kai za ka zama Ali insha Allah ta'ala. To gaskiya ya zama Ali, ya zama Ali. To kuma lokacin ma da abubuwa suka faru a Gyallesu, ni nakan ce ma kamar lokacin da na tashi yana irin kwance haka a gabana a ƙasa, lokacin da sojoji suka kawo gate ɗin ƙarshe na harsa haka, so sai ya waigo haka sai ya ce, da yake mama suke ce mani, na ce mama kin gan mu? Sai na ce mashi eh, ina ce mashi ɗan ƙanina, na ce na gan ka Ali, ka gan kuma jarabawan da muka samu kanmu. Sai ya dariya ya ce Allah ya ba mu ikon ci. So a kowane lokaci idan na ga gungun gawawwaki haka sai in ta zooming ɗin hoton, ni sai raina ya bani zan gan ko da kalan jallabiyan da ke jikin shi haka a tare.
Shi Ali ma ne ya zo ya riƙe ni yake ce min Ahmad ashe kuna nan? Muka ce eh. Ya ce an mun ɗauka duk kun shahada. Saboda an gaya mana an ce duk wanda ke Husainiya shahada. Na ce to ai mu tun jiya da daddare muka bar Husainiya muka tafi makaranta, yanzu ga mu shigo. So muna nan kafin dai abu wani abu dai 'yan uwa dai ana ta fita dai gaskiya ana ta zubar da 'yan uwa. Har dai suka ci ƙarfin 'yan uwa suka shigo kwanan gidan malam sosai nan suka saka mana wuta. To a nan aka harbe ni. To inda aka harbe ni kawai aka na ja na shiga wani lungu shi kenan. Ƙarshen ganina da su na ƙarshe kenan gaskiya ban sake sanin wani labari a tare da su ba.
Shi kuma ya gama secondary school kenan zai shiga ABU.
Kusan har ya samu admission ma a ABU ɗin. Sai wannan abun ya zo ya ritsa da shi.
Saboda tun da ya zo nan gidan ya haɗu da ni a matsayin mahaifiyar shi sosai. Wasiyan ma da ya bari, layin farko abin da yake ya rubuta shine cewa na gode ma Allah da ya sa da bayan rasuwar mahaifina ya zama tare da ke na zauna. Saboda ban san daɗin mahaifiya ba sai da na zauna tare da ke. Ban taɓa nuna mashi cewa ni ba ni na haife shi ba. Saboda haka idan har in ji shi wai idan ya yi shahada duk abin da ya bari wai nawa ne. Har da nake dawowa nake ce musu ai shi gado ba wani yake cewa ga wanda ya ba ba. Allah ne ya tsara yadda ake raba gado. Tunda yana da mahaifiyar shi yana da 'yan uwa, ba ni da gadon shi. Saboda haka lalle na ji zafin rabuwa da Ali, duk da cewa shahada wato wani yanayi ne wanda ya fi kowane irin yanayi girma da ɗaukaka, wanda idan har Allah ya azurta shi da shahada ɗin ne ba zan yi mashi baƙin cikin misali cewa na fi son ya dawo ba. Amma kuma in yana nan ɗin, alhamdulillahi, zan yi farin ciki da hakan duka